Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana naku Ibrahim Sinana. A masoya annabi, ina muku fatan alkhairi. Wannan musifa da muke ciki arewacin Najeriya, Allah ka yayi mana ita, Allah ka ƙara mana son ma'aiki, Allah ka sa mu tashi a tuta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ƙara zukatanmu kusanci ga annabi Muhammadu. Allah ka ƙara mana makauniyar soyayya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina wa kowa da kowa fatan murnar shigowa wannan wata mai daraja, watan da aka haifi sayyidina Rasulullahi, watan maulidinmu na Rabi Awwal. Ina wa kowa da kowa, dukkanin musulmi, amma fa mai son annabi da zuciya ɗaya, ina mai fatan alkhairi. Allah ya sada shi da wanda yake so, fiyayyen halitta kenan. Yau bidiyo na zai tafi straight a gun yaro Hassan Makeup. To Hassan Makeup, na san ba mamaki zaka iya sani na, nima ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba sai a wannan. To kamar yadda na faɗa, bidiyo na direct zai tafi ga Hassan Makeup. A Mala Hassan Makeup, da Allah ba ni da hanyar da zan sadu da kai ta waya ko ta wani makafa in ba wannan makafar ba. No, ba wai wani ba laifi kai ba, ba wani abu kai min ba, burge ni kai. Kuma ni a wajena yaban gwani ya zama dole, kuma ni ra'ayina daban yake. Ni mutum duk yanda na gan shi, a duk yanda na ga rayuwar mutum, ni ba na cewa wai kaza da fito ina cace ku ci akan rayuwar mutum. A halama dai rayuwarka yanda na ganta, ni ba wai wata rayuwa bace wacce nake ganin kazanta ko kazama, saboda na ga duk lokacin da za a danganta ka da 'yan daudu kana faɗa, kuma wannan kana burge ni. Na ga duk lokacin da za a ce ma kai ba masoyin annabi ba ne kana faɗa. To alhamdulillah, to kaga namu ne kai 100%. To abin da yasa nema wannan bidiyon Hassan Makeup, wallahi tallahi burge ni kai, kuma na so a ce na samu lamba ka na kira ka, to amma dole ce ta samawa, saboda ni duk mutumin wani bawan Allah ne, ina nan muna hira hira ta kai hira, sai ya kai muka yi magana ka Hassan Makeup, ana zagin ka, muna ana ta zazzagin ka, ana ta zazzagin ka, ana cewa kaza, kai ka san dai dole ma dai a zage ka. Wallahi bawan Allah nan buɗe bakinsa sai ce mana Hassan Makeup wallahi da kun san yadda yake mutunta iyayensa da uwarsa, wallahi tallahi da ba ku zage shi ba. Ya ce Hassan Makeup a layinsu a unguwarsu irin mutunta mutane da bayan Allah da kake yi. Ya ce to wannan abin sai na regretin, saboda tabbas na faɗi maganganu wanda ba su dace ba, sai na regretin, saboda ni duk mutumin da za a ce yana son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma yana son uwarsa, iyayensa, to wallahi tallahi ko a ina yake sai mun kulla zumunci da shi. To don haka Hassan Makeup, ina mai baka haƙuri, ka yi haƙuri, duk da dai ban taɓa fitowa social media na faɗi wata bakan magana a kanka ba, amma dai ina wani takaicin zama a hira da ni ana ɓata ka. Na yi takaici da na samu labarin ka, na samu yanda kake mu'amalarka a garinku. To dan Allah da annabi kai haƙuri, a matsayina na Ibrahim Sina na san na girme ka, ni tsari na haka yake, in na ɓata wa mutum nakan so in nemi afuwarsa. Yaro Hassan Makeup, ka ci gaba da yanda kake tallafa wa mutane, ka ci gaba da kula da mahaifiyarka da ƴan uwanka, da ka ci gaba, kuma ka ci gaba da soyayya ta ma'aiki a zuciyarka. Wani abin da kake yi dama ɗan adam ai tare yake bai cika goma ba, ba za a ce 100% kai ma'asumi ba ne, wata ran sai labari. Amma da Allah da annabi Hassan Makeup, a daga ƙarshe zan iya cewa ɗan zage-zagen nan ban ce a daina ba, a ɗan takaita kaɗan. Game da ƙanwata Teemah Makamashi, ina so dan Allah ku dawo ku ƙulla, ku ci gaba da zumuntarku. Duk wani abin da ya faru a aje shi a gefe, a aje shi a gefe, kar a tuna abin da ya faru, a bar wa Allah. To daga ƙarshe zan ce ina ma fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya raba ka da duniya lafiya, Allah ya sada ka da sayyidina Rasulullahi wanda kake ƙauna, Allah ya sa ka rabu da iyayenka lafiya. Mai magana naka Ibrahim Sina na ɗan Kanawan Dabo, kuma daga ɗan fim ɗin Hausan Kannywood, ba na ɓoye sana'ata. To Allah ya ma albarka Hassan Makeup, wannan bidiyon naka ne straight.